Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron, barkanmu da yau, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Alhamis 25 ga watan Janairu shekara ta 2024, wadda ta yi daidai da 13 ga watan Rajab, hijira na da shekara 1445. A yau ne Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya kira taron manema labaru domin yi ma mutane bayani game da tattauna da ake tsakanin ƙungiyar CEDEAO da hukumomin ƙasar Nijar biyo bayan juyin mulkin da ya wakana tun ranar 26 ga watan Yuli da ya gabata. Ga ƙarin bayani ta bakin Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine.
Wannan ƙungiya dai tun tashin hari ba ta bi ba hanyar gaskiya. Sai ma in ce da kowane lokaci in aka bi sau da ƙafa ana ganin tana buɗe kundin sarƙaƙiya. An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo ba. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba wato authorization, hanyar zawwa su sabka a hilin jirginmu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiransu aka ce to ya ne ba ku samu zawwa ba tunda an tura muku izinin zawar? Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zawa ba. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Nijar da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Kuma an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka ɗora ma ƙasarmu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Wannan rashin gaskiya da takunkumi da aka addaba ma talakawanmu a ɗage shi saboda mutane suna wahala. To sabida haka ne yanzu muka ce a sanar ma da mutanen ƙasarmu da na waje, ƙasar Togo ya riga ya zo. Wannan bawan Allah yana zuwa yana zawa. Dama wancan gamin ya zo suka ƙi zawa, kuma yanzu wannan gamin ma ya zo ba su zo ba. Sai dai mu ji a cikin rediyo, musamman ma na RFI, hallau su suna jibga ƙarya a kullum na cewa ƙasar mu ce ba su yarda ba su je a tattauna a bisa haka. To a taƙaice dai shine yanzu ya kamata mutan ƙasar Nijar su sani, a san hanyar da aka bi wannan rashin adalci da aka ɗora mana a ɗage shi.
Ministan sadarwa Sidi Muhammad Raliyu daga nashi waje ya gudanar da ziyarce-ziyarce tun daga ranar Talata zuwa ranar Laraba a cikin kafofin yada labaru masu zaman kansu na nan birnin Yamai domin jin halin da suke ciki. Gwamnan jihar Yamai yana tare da minista a cikin wannan tahiya. Ga dai ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Baro Arzika ya haɗa mana.
Ministan kula da harkokin sadarwa da yaɗa labarai Sidi Muhammad Raliyu na gudanar da waɗannan ziyarce-ziyarcen ne a cibiyoyin kafofin yaɗa labarai domin ƙarfafa mu'amala tsakaninsu da shi, sannan kuma ya san halin da suke gudanar da ayyukansu. Ta haka ne a mataki na farko ministan da tawagar da ke rufa masa baya suka kasance a cibiyoyin jaridun Le Courrier, Le Monde D'Aujourd'hui da kuma Canal en Furie da dukkansu ke unguwar Terminus a nan birnin Yamai. Ministan ya tattauna da shugabannin su akan yanayin da suke ciki ta fannin kayan aiki da kuma halin da 'yan jaridan suke ciki. Shugabannin waɗannan kafofin yaɗa labaran sun yi ma ministan korafi game da yadda ake ba da tallafin nan na 'yan jarida, Fonds d'aide à la presse, da rashin samun tallace-tallace daga kamfanoni da masana'antu na gwamnati, da kuma jan kafan da ake yi har yanzu wajen fara aiki da dokar tafiyar da aiki a cikin kafofin yaɗa labarai, Convention Collective Interprofessionnelle a turanci. Haka zalika 'yan jaridan sun koka game da matsalar rashin bin dokoki da ka'idodin aikin jarida daga wasu 'yan jaridan. Ziyara ta gaba ta kai minista Sidi Muhammad Raliyu a cibiyar jaridar La Roue de l'Histoire, wadda ita ma kamar sauran kafofin yada labarai musamman masu zaman kansu ke fama da matsalar ƙarancin kayan aiki da kuɗaɗe, domin jaridar ta La Roue de l'Histoire ta ce ba ta samun tallace-tallace daga kamfanoni da masana'antu na gwamnati, ga rashin samun ciniki, sannan kuma ga haraji ya yi Mata nauyi. Daga nan minista ya wuce a cibiyar rediyo da talabijin Bonferey mai ma'aikata kimanin 60. Can ma dai matsalolin ɗaya ne da sauran kafofin yaɗa labaran. Gidan rediyo da talabijin Canal Turwa Niger mai ma'aikata 120 da gidan talabijin Canal Turwa Mount Alfaida mai ma'aikata 28, su ma dukkansu matsalolin ɗaya ne suke fuskanta da sauran kafofin yaɗa labarai. A jimilce dai ministan ya saurare su da kunnen basira, sannan ya buƙaci magabatan waɗannan kafofin yaɗa labaran su ba shi shawarwari na gari domin shawo kan matsalolin da suke fuskanta.
'Yan makaranta na garin Filinge sun gudanar da wani zaman taron su inda suka fitar da wata sanarwa ta goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, kamar da za ku ji ta bakin Abdulmajid Lawali, ɗaya daga cikin 'yan makarantar.
Abin da ya sa mu nan ga wanga taro da muka zaka muka ba da gudunmawa ga CNSP, wanda 'yan ƙasa suke cewa Labusan Nino magana ta 'yan ƙasa ce. Mun yi ne don mu ma mu nuna goyon bayan mu ga CNSP biske da duk wanda ya zo ya baka kai ma ba shi kwa 100% don mu nuna musu cewa yau ko gobe mu ma jihar Hilinge da kewayenta duka muna tare da su cikin wannan tahiya. Kamar wanda shugaban ƙasa ya ce, danniya ta ƙare, tauya ta ƙare, cuta ta ƙare, maganar Faransa ta ƙare, to mu ma magana mu juya baya ya ƙare. Shi sa mu kai to ƙwarƙwatan mu da ƙwarƙwatan mu duka mu nuna goyon bayan mu ga shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kuma yau ko gobe bakin rai bakin fama wanda muke dibin CNSP lokaci in yayi ta yi muna shi. Kamar alal misali ƙarin mushannin karatu, ƙarin gidaje na karatu a ƙara yin masu kyau wanda ɗalibai za su jin daɗin karatu cikinsu, da kuma ƙarin abubuwan aiki don ɗalibai wanda kamar dukansu ana cewa ana samun mankin su biske da yanzu su ma muna dibin su in sun ka samu nan gaba in CNSP ta yi muna wannan muhimman sai mu ce alhamdulillahi matsalar mu ta ƙare. In dai fannin karatu ne tsakanin gidaje da kayan aiki da mushanni masu yawa kuma wanda suka san abin da za a yi, to in wannan ya samu walillahi alhamdu. Babu abin da zan cewa Allah 'yan ƙasa shi dai hankuri bai kare ba komi yau da gobe sai Allah. Mu jira lokaci kaɗan, wanga abun da ake na ana taya da sauransu ana jin kaman shiru kaman ba shiru ba, dole ne sai an bi sannu sannu, gaggawa aikin shi ne haka muka ji waye da tsoyi na haɗi. Mu jira lokaci zai zo inda dukkan mu Nigerian za mu yi dariya. Mu ba CNSP ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ta je ta share dauɗan da take nan, in ta zo mu je tare da ɗan ƙasa.
A jiya ne ƙungiyar direbobi na taksi ta Saint Taxi ta gudanar da babban zaman taronta cewa da kongire karo na shidda a nan birnin Yamai domin tattaunawa akan matsalolin da ke damunsu. Ga dai Alasa Musa, magatakarda na wannan ƙungiyar ta Saint Taxi, da ƙarin bayani.
Masha Allah, mutane sun karɓi kira. Matsalolin su ne kamar wadda muna aiki tare da Caisse CNSS, wani lokaci muna biya kuɗi wanda ba mu san ba inda suke shiga, ba mu san inda suke hita. A cikin kashi 100 ko 10 taximan bai samu. Da yake nan Yamai muna da wajen taxi 10,000 har da 400 da wasu abu, duk wajen 9,000 duk suna biya kuɗi, chaque trimestre suna biya wajen jika 26, kuma babu mahi yawancin su duk ba su amfani da wannan abun. To dangance ga wannan sai muka gayyaci mutunan Caisse, kuma tsakaninmu da polisai 'yan uwanmu a partenaire na kusa, saboda su kamar hanci da haƙori ne, su kuma sai muka gayyace su mu zo duka da waɗannan kuma da mutane impôt, su kuma mun gayyace su duka su zo mu da su mu tattamna mu san matsalolin da ke da kwai, menene mahuta gare su, Caisse za ta ba mu miye amfanin mu na Caisse wanda muke samu wanda suka ɓoye muna, saboda mahi yawancin su duk ba su da labari yadda muke da amfani da Caisse. Na uku kuma kiran da muka yi ma militancinmu da yake sandikoki yanzu sun kai har sandika wajen 16 ko 17, ina ce muku ya da sandika fantôme wanda ba su da ma bureau. To wannan shine muke so mu zo mu tattauna mu gani menene mahuta, saboda kan mu mu cuta man militancin mu. Saboda sandika an kiraye ku ne don ku yi aiki, ba don ku zo ku ɗauki wani arziki ba, idan ku yi aiki don militancin ku ne. Na ƙarshe ina da kira da duka militant nan cikin ƙasanmu da nan cikin Yamai da ƙasan sanin waje wanda suka zaka intérieur duka, ina fatan duk wanda suka zaka Allah shi maida su gida lami lahiya, kuma Allah sa taro wanda aka fara shi mu ƙare shi kuma lami lahiya.
Wasu 'yan matsaloli da ake fama da su 'yan shekarun baya-bayan nan su ne sace-sace a cikin taksi da ake fama da su musamman ma a birnin Yamai. Shi yasa abokan aikin suka zagaya cikin gari domin jin ra'ayin waɗanda suka shaida.
Ina zamni baya sai bai kai wurin da zan sauka sai kya mada irsi kono do zumbu. Da na tsaya sai zan buɗe pochette in hita, sai ta bandana ga fere. Sai na da hannu zan buɗe baya. Shi wanga yana nan danne wurin ga. Shi wanga yana buɗe hannun shi na cikin sac.
Ina abu da mai da hannuna sai na iske. Na ce arwa zayyano wiza. Nake ban da komi, 1000 francs ne cikin sac dina. Shikenan. Abun da zan kira dai su bar wannan, kuma suna bata ma 'yan taxi ma suna, su daban suke. Su ba su da ma lamba, in kai lura ba ka ma lamba suke yin shi.
Ni kaina an taɓa yi min sata cikin takasi. Ina na hawo takasi daga Fosto. Ashe 'yan takasin nan duka da wanda a ciki duka kansu game suke. Na zo zan shiga sai aka ce, "Baba, shiga, ni nan kusa zan sabka." Ni ce, "To ba laihi," sai ni sabka sai shiga. Mota na gudu sai buɗe porte sai kame ceinture wannan ya ja yana faɗa faɗuwa, ni kuma ina faɗa jawo shi. Ina jawo shi, 'yan kuɗin da agaran ya ɗebe, wanga ya ɗebe wanda ni jawo shi, kuma wancan na wancan côté ina da portable sai ɗebe portable cikin aljihuna. Kuma ni na ga wanda takasi wanda adda lamba biyu. In dare ya yi waccan lamba guda sai ya sa escort ya liƙe ta. In rana ta yi sai ya buɗe ta ya bar waccan lamba guda. Al'umma ya kamata su ba da haɗin kai kuma kar su ɓoye gaskiya. Duk in sun samu irin waɗannan su zan bayyana su, hukuma ta yi maganin su.
Gaskiya mutanen nan suna ɓata mana suna, muna son fisibila gwamnati ya ɗauki mataki bisa kansu kwa. Kuma muna kira gwamnati in mu samu ne da Allah ya ɗauki decision na kirki. Mu abun ya ishe mu. Suna ɓata mana suna da kyau. Ba taximan na kirki ne ba kwa. To wallahi muna iya gana tunda wani bi escort suke sa, ba su sa abun ga, suna sa escort, abun ga lamba da escort suke sa. Kenan ko ka gani kai client ma da kanshi in ya gani bai kamata ya shiga motar da babu abun ga ba. Shi macuci baka iya gane mishi haka nan. Muna da syndicat ko su ma ya kamata su sa baki cikin wannan abubuwa. Ko man akwai syndicat gare mu, in dai ba syndicat ciwa-ciwa ta ce hanci ce ba, ya kamata su sa baki cikin wannan abubuwa. Man su ne kamata ma su kai kukan mu wajen gwamnati, su ga gwamnati abun da kenan ga damuwar mu kwa.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu na yau, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu za ku tarbi abokan aikin mu ɗauke da sabbin labarai. A madadin abokan aikina da suka taimaka mini, musamman ma Baro Azuka, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya.